Mahaliccin dukkan kowa, mai kowa mai komai, wanda cikin ikon shi da ƙaddarawarsa ya nufe mu da haɗuwa a wannan masallaci namu mai tarin albarka a wannan rana ta 21 ga watan Zulhijja, hijira 1444, wanda ya daidai da ranar 9 ga watan 7 miladiya shekara 2000 da shekaru 23. Muna roƙon Allah wannan haɗuwa tamu Allah ya sanya mata albarka. Allah ya sa haɗuwa ce da za ta yi mana sanadiyan samun rahama a ranar tashin alkiyama. Iyayenmu da suka yi sanadiyan zuwa mu duniya, muna roƙa musu Allah ya saka musu da alkhairi. Waɗanda suka gabata, Allah ya ji kansu, Allah ya rahama musu. Malumanmu da suka karantar da mu kowane ɓangare, muna roƙa musu Allah ya saka musu da alkhairi. Waɗanda suka gabata irin su a Sheikh Ismaila Idris Ibn Zakariya, a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, a Sheikh Muhammad Khalid Rano, sauran maluman sunna nesa da kusa, Allah ya ji kansu, Allah ya rahama musu. Malaminmu da yake yi mana jagoranci a halin yanzu, a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, Allah ka jagoranci malam, Allah ka ɗora shi akan daidai tare da mu baki ɗaya. Marasa lafiya daga cikinmu, kamar shi shugaban majalisar malamai na wannan reshe, Malam Yahuza Ja'far, da shi limamin wannan masallaci, wato Malam Hashim, da sauran 'yan uwa waɗanda ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya. Mata masu juna biyu, Allah ya sauke su lafiya. Wanda Allah bai ba su haihuwa ba, muna roƙon Allah ya ba su zuriya ɗaya. ‘Yan mata da zawarawa, Allah ka ba su abokan zama na ƙwarai. Yaranmu masu mana taurin kai, Allah ka shirya mana su, Allah ka taimake mu. To alhamdulillah, kamar yadda mata na wannan anguwa masu tarin albarka suka nemi a zo a gabatar da aikin da ya shafi haɗa mutum a cikin likkafani, to maza ma suka buƙata, to Allah ya sa an yi na maza. To amma dai kullum kai ma ka zo ka gani ido kiri-kiri, to wani lokacin ya fi gamsar. Muna fatan Allah ya ɗora mu akan daidai, ya kuma ba mu ikon yi wa 'yan uwanmu kafin mu ma lokacinmu ya yi a zo a yi mana. Allah ya ba mu masu yi mana. To abu na farko, yanda ya kamata a yi jinya a taƙaice, lokacin da mutum ya zamanto Allah ya jarrabe shi da rashin lafiya, ko kuma tun kafin mutum Allah ya jarrabe shi da rashin lafiya, ya san cewa rayuwa ba ta yiwuwa sai da rashin lafiya. Duk mutumin da Allah yake so, to shi yake jarrabawa da rashin lafiya. Duk mutumin da Allah ya zamanto ya bar shi haka kurin ba rashin lafiya, to bai daga cikin bayin da Allah ya fi so. Saboda haka rashin lafiya ba na ƙasa ba ce. Rashin lafiya ƙarama ko babba, mai tsanani ko mara tsanani ko tsaka-tsaki, duka soyayyar Ubangiji ne. Saboda haka babu wata nakasa dangane da rashin lafiya. Kar ka ɗauka kai Allah ya nakasa ka, Allah ya zai jarrabe ka da jinya, Allah ya zai jarrabe ka da kaza. A'a, cikar mutum, mutum cikakke Shine wanda Allah yake jarrabar shi da jinya. Duk wanda ya ga baya jinya, to ya ji tsoron ranar da zai gamu da Ubangiji. Abu na farko kenan. Abu na biyu, idan jinya ta samu, to ana buƙatar kai da Allah ya jarrabe ka da jinya ka yi haƙuri, ka zama mai dauriya, ka zama mai juriya, ka sani hanya ne na annabawan Allah. Cikin annabawa akwai waɗanda suka yi doguwar jinya, kaman Annabi Ayuba alaihi salatu wassalam, kaman Annabi Yaqub alaihi salatu wassalam. Cikin annabawa akwai waɗanda suka yi gajeruwar jinya. Daga ciki akwai shugaban halitta wanda jinyarsa bata wuce sati 2 ba, Allah ya karɓi rayuwarsa. Akwai kuma ma waɗanda ba su yi jinyan ba, kashe su aka yi. Saboda haka kai majinyaci ka yi haƙuri. Duk wanda Allah ya jarrabe shi da jinya ya haƙuri ta ɓangarori kamar haka. Na farko dai ya san cewa Allah ne ya ɗora mishi. Ba mai ɗora wani ciwo sai Allah, ba mai yaye wani ciwo sai Allah. Da na haka ne za mu yi watsi da cultism, secret society, ba su isa su ɗora ma wata jinya. Da abin da ya same ka, ka ɗauka daga Allah ne. Daga wannan ne za mu yi watsi da maita, wanda shi ma wani nau'i ne na tsafi. Matsafa sun ƙware sosai, suna tsafe-tsafe su ce wai maita ne, ba ciwo ba ne, a'a, wani tsafi ne da ya zo birni sai ana kiran shi cultism. Sannan wannan hanya na farko kenan, kullun yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana. Ka gaya musu cewa babu abin da zai same mu sai abin da Allah ya rubuta zai same mu. Abin da Allah ya riga ya kawo ka'ida zai same mu, wannan ba makawa zai same mu. Huwa maulana, Allah shine majibincinmu. Abu na uku, a nemi magani. Neman magani halal ne. Ma anzalallahu da'an illa anzala ma'ahu shifa. Allah Maɗaukakin sarki bai taɓa saukar da wata jinya ba face sai ya saukar da magani. Saboda haka akwai maganin kowanne irin ciwo. To amma fa banda shashanci, banda bin 'yan bori, banda bin bokaye, banda bin masu sihiri, banda bin masu girka, banda bin masu tsafe-tsafe wai ana neman magani. A ɗebo ƙasa ta guri kaza a zo a jiƙa a sha, a ɗebo ta mararraba kaza, wannan duka tsafi ne. A yi yanka kaza fara, a yanka kaza baƙa, a yi wane ne, ku nisanci irin wannan. Karka ce Allah ya ce tashin taimake ka, ka kama irin wannan shirme da shirbici, wannan ba daidai ba ne. Amma ka je asibiti ka yi maganin gargajiya wanda duka shari'a ta yadda, wannan duka abu ne wanda shari'a ta yadda kuma abu ne mai kyau. Har ila yau kai mara lafiya ka zama mai sauƙin kai, domin marasa lafiya suna da taurin kai, su ƙi cin abinci, duk shawarar da za a ba su ba sa yadda su karɓa. Kar ku yi haka. Matuƙar kina cikin hankalinki, matuƙar kina cikin nutsuwarki, to ki zamanto kina karɓan umarni, kina bin abin da likita ya ce, kina bin abin da mai jinyarki ta ce. Abu na gaba shine kai mai jinya wanda Allah ya jarrabi mijinka da rashin lafiya ko ɗanka da rashin lafiya ko wane ne ma naka da rashin lafiya, to.
To ka sa haƙuri a ranka, ka zamanto mutum mai haƙuri, mai juriya, mai ba da lokacinsa, mai ba da komai nashi, domin kai ma in ta ɗauro irin wannan za ka yi, in ta ɗauro za ka haɗu da matsala makamanciyan wannan ko ma fiye da wannan. Saboda haka yi haƙuri da jinya. Na san ku mata Allah ya hore muku yin jinya fiye da maza, kuna iya ƙoƙari fiye da maza, to ku ƙara ƙoƙari akan ƙoƙari. Matsalolinku a wajen jinya ga su kaman haka. Shine neman yin surutu. Kowa ya zo sai kin ɗauko labari, jiya ba mu yi bacci ba, shekaran jiya ba mu yi kaza ba, waye kaza, waye kaza, amma kin ga yau ya kama abinci, kin ga yau kaza, kin ga yau kaza. Wataƙila ma shi shirin barin duniya yake yi. Wannan kuskuren ku daina yinsa. Abu na biyu, doguwar hira da wanda ya zo dubiya. Ƙa'idar dubiya, idan ka zo, idan namiji ne to ba za ka je ka tsaya a kan shi ba. In dai ba ƙaninka ba ne, ba wanka ba ne, ba babanka ba ne, ba muharraminka ba, mijin wata kawai bayi da lafiya, ki je ki shiga ɗakin maza ki ta duddubawa, wannan ku daina yi, babu kyau. Domin majinyata suna zama ne gwargwadon yadda jinyarsu take. Maza ma na gaya musu su daina shiga ɗakin mata dubiya. In ka shiga ɗakin mata dubiya za ka ba su kunya, za ka ga tsaraici iri-iri. Wata kanta ba ɗan kwali, tsaraici ne. Wata nonanta a waje, a nan aka yi mata operation ma, shi ma nau'i ne na tsaraici. Wata gata can a bargaje, kowace dai da irin yadda take. Shi yasa aka yi ɗakin mata daban. Ya kamata idan kika je za ki duba mijin wata, sai ki ce a yi miki sallama da watan. In ta zo kuka gaisa, ya mai jiki, to mu je mana ki gan shi. Ce a gaishe shi dai, Allah ya sauke. Wannan shine tsarin da ya kamata ki yi. In kin je masa da lemo ne, kin je da wane ne, ki bayar cikin minti 5 ki tafi abinki. A minti 5 da na faɗa, wannan wani abu ne. Ga waje nan, ku dawo ta nan mana, ku shigo ta nan, ku bar kan hanya. Idan minti 5 da na faɗa, wasu sai su ga ka ya za ka yi ka je gaisuwa, ka je dubiya minti 5, minti 5 ya isa mana, me za ka yi? Ko shekaran jiya ma mun je dubiya, muka sami wasu mata kawai a waje, an zo da manya-manyan kuloli ana ta sa abinci. Su ba dangin mamacin ba, dangin mara lafiyan ba, 'yan gaisuwa kawai. Kowace ta hangame baki kawai tana cin abinci ana zuba mata. Wannan wani irin ruɗu ne, wannan irin shirme ne. Kuma abincin akan hanya, duk wanda ya zo wucewa yana kallon su, suna kallon mutane. Wannan ku daina irin wannan rashin kunya, ku daina irin wannan zubar da mutunci, ku daina irin wannan dubiyar. Ba haka ake dubiya ba. Ka je kai dubiya, to minti 5 ka ce to zan koma. Alaba shi kai ma idan ta zo duba naka dan uwan ta minti 3, ba shi kenan ba. Wance ta zo ko zama ba ta yi ba, zan rama. To ta rama mana, menene idan ta rama? Wannan shi ne abin da ya kamata ku lura da shi. Abu na gaba, shi mara lafiya gurin da yake kwance ana son a dinga tsaftace shi kullum, a cire zanin da yake kwance a kai, a sa sabon zanin gado ko sabon zani, in ma da leda ne a kawo leda a sa.
In ma najasa a jikinsa, a wanke shi. In ba ciwon ya shafi sanyi, pneumonia ko waye ba, kullum ya samu a yi masa wanka sau ɗaya, a shafa masa mai. Shi kanshi wanka jinya ne, shi kanshi wanka yana ƙara wa mutum ƙarfin gwiwa. Sannan a yi haƙuri a dinga wanke abubuwan da shi mara lafiya ya zamanto ya fitar a jikinsa. Inda son samu ne, shi ba zai so a gani ba ma, balle a wanke masa. Amma ta ɗauro dole sai an gani har ma a wanke masa. To ku dinga dauriya kuna wankewa ɗin. Abu na gaba, idan jikin majinyaci ya soma zafi, to ya zamanto an hana masu dubiya zuwa wajen shi, an hana su kwata-kwata ko kuma an rage masu shiga wajen shi. Allah ya sa kuna fahimta ta. Idan ya zamanto jiki yana zafi, to maganan wane ya zo ya ce ya jiki duk bata taso ba. Ana ƙoƙarin lankwana wa shi mara lafiya kalmar shahada ne. To kafin a zo jiki ya zafi, bini-bini mara lafiya zai ce ina wanci, bini-bini mara lafiya zai ce ina wani. To wanan nan ko wancan nan dai suna gari, to a je a nemo su kuma su zo su yi jinyan wannan mara lafiya. Shi mara lafiya kullum ana son ya zauna da masoyinsa wanda yake da tsananin ƙaunarsa. Da wannan ne nake jawo hankalin mata masu wato zaman kishi, su su huɗu ko su uku ko su biyu, sai mijinku ya fi jituwa da wata, kuma ɗin yana jituwa da ku amma kuma bai kai jituwar da yake da wata ba, ko kuma yana yawan cewa ina wance. To don Allah ajiye maganan kishi, a ajiye maganan samu. Kin san jinya ma har samu ake a wajen. Waye za ta zauna in abokan shi sun zo suna ba da kuɗi, ta danne, ta rufe, ta ɓoye? Ɓarauniya. Akwai masu wannan hali na sata, na ha'inci. Gani suke yi kawai mutuwa mutum zai yi, bari su tsira da nasu. Ko da ba ma mutuwa ya yi ba, wani zai zo ya ba da 1,000, sai a zuwa ce ana neman kuɗin hand glove kawai wannan 200, sai ta ce to bari yayansa ya zo, ga 1,000 fa an bayar, bari yayansa ya zo zai ba da 200, bari yaron nan ya zo zai ba da 200, balle wani ya ba da 10,000, balle wani ya ba da kaza. A'a, lemo da ayaba da maltina da waye da ake kawowa, ta kwashe rabi ta zuba a wata babbar jaka tata. Wannan wanne irin shirme ne? Wannan wanne irin rashin tunani ne? To sai mijinku yana son wata ta masa jinya, domin mutane iri-iri ne, maza iri-iri, mata iri-iri. Akwai matar da ta iya jinya, akwai matar da bata iya jinya ba. Akwai matar da mijinta in ba yi da lafiya ba za ta sake masa maganan kuɗi ba sai Allah ya ba shi sauƙi. Akwai matar da zai kwana yana nishi, ta kwana tana faɗa da shi, yana nishi, kai wallahi ka ci karaki. To wannan yaushe za ka yadda ta maka jinya? Jinya ba haƙuri ake yi ba? Kai ba ka yi bacci ba, mu ba ka ban mu mun yi bacci ba. Ko matar da take yin haka, idan ya ce gyara mun fulo, ɗazu fa na gyara maka, ni duk ka bi ka ishe ni. Wannan ina zai tuna da ita? Akwai matar da ta dinga masa sannu kenan, sannu, Ko na kawo ma ruwa ne, sannu, ko na yi ma gwate ne, ko na dama ma kunu ne, ko na yi kaza ne. Tana jin daɗin yadda take jinyarsa. Ƙarshe ma cinyoyinta su ne fulan shi. Za ta ɗora kanshi a kan cinyarta, kuma duk wacce ta zo ba za ta sauke kanshi ba. Kanshi yana nan a kan cinyoyinta, tana masa fifita. Wata ma ta zauna ya jingina a jikinta saboda iya jinya. To yaushe za a haɗa ta da waccan mai cewa to maganan omo da sabulu, yara ma fa ba su ci abinci ba, waye waye waye? In ciwon hawan jini ne, an dinga aunawa baya kwantawa saboda fitina. Fitinarta ta yi yawa, ba ta san me take yi ba. To ba wannan gefen dai nake son na tsawaita ba. In dai mutum ya fi son wani ya masa jinya, don Allah ku bar shi. Ko da ba matarsa ya fi so ba, wani ɗansa ne, ɗan ma kuma ɗan kishi yake ne. Ina wane, ina aje a nemo wanan ya zo ya zauna da shi. Idan abokinsa yake yawan tambaya, a kira abokin cewa ne yana ta tambaya ka, ya kamata ka zo. Domin soyayya wata aba ce wacce take da tasiri. Idan aboki yana son abokinsa, idan ya zo ya duba shi cewa na wani irin raki ne wannan, kana kwance sharaf, don Allah tashin ɗaga ka, sai ya sai a ɗaga shi saboda soyayya. Ka sha maganin ka ko? Ya ce ban sha ba. Ce ba ni maganin in bashi. Kina zaune ke mata shi, kin yi kin yi ya sha, sai ya ki sha. Yana bashi sai ya sha. Ka yi sallah kuwa? Ya ce bai yi ba. Ce ka ruwa na masa alwala. To haka ake lura da wannan. Wataƙila idan baya son mutum ko tasu bata zo ɗaya ba, in ya ce zai ba shi magani, ƙarshe ma ya ce zai kashe shi ne. In ya ce kaza, ya ce ba ma haka likita ya ce ba, kai fa baƙin mugu ne ba. To kun ga yana da kyau, wajibi ku lura da wannan. To yanzu Allah ya sa ke aka zaɓa, ke da kika zo ɗin nan, ke Allah ya zaɓa za ki jinyar babanki, ko ke Allah ya zaɓa za ki jinyar babanki ko mijinki. Sai ya zamanto kin ga jikinsa ya yi zafi, gashi yana cikin ɗaki. To sai ku nemi sauran 'yan uwa su zauna a ƙofar ɗaki ko su zauna daga can bakin falo. Duk wanda ya zo gaisuwa sai su karɓi gaisuwarsa. Yaya mai jiki? Jiki da sauƙi. To mu je mu gan shi, a ce yana bacci, likita ya ce a bar shi ya huta. Haka za ku tare duk masu shiga nan, kuma daga shi sai mutum ɗaya. Wannan kuma mun ce ke ce, mu ɗauka ke ce, tun daga ke yanzu ke ce kike jin wannan karatu. To shikenan, sai kika ga alamun numfashi yana ɗaukewa, alamun idanuwa suna juyawa. To sai ki dinga laƙana masa kalmar shahada. Abinda za ki dinga cewa: la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Shi ma a fizge ko ita ma a fizge, sai kika ji ta ce la ilaha illallah. To shi ke sai ki shiru, sai ki shiru, ba ta sake magana ba har ta mutu. Shi kenan ta cika da kalmar la ilaha illallah. Kwana 3 ta yi, kwana 4 ta yi, ba ta dai sake magana ba. A'a, bayan ta ce la ilaha illallah, can an jima sai ta ce ƙarfe nawa ne yanzu, a ina muke? To bayan kun yi maganganunku kuma sai kika ga dai jikin ya sake rikicewa, sai ki sake la ilaha illallah, la ilaha illallah. To har Allah ya taimake ki ta karɓa.
In ta karɓa ɗin nan, kika ga bakinta ya rufe, to shikenan, sai kuma ki karanta Suratu Yasin. Yasin, saboda Allah ya sauƙaƙa mata wajen karɓar ranta. Ko a karanta mata Suratun Ra'adi. Suratun Ra'adi, in kin iya, an baki iya Yasin ɗin ko Ra'adin ba, sai ki buɗe a wayarki ki sa a hankali, tana ji, tana ji, watakila sai ki ji shiru, rai yayi halinsa kenan. To abin da zaki ta yi kenan, baya a zo a zauna a kan mamaci ko a tsaya a kan mamaci a yi ta surutu har a ce ya samu bacci, ashe ma ya mutu. Ya mutu da surutunku, ya mutu da maganganunku marasa amfani. Ba ku taimake shi ba, ba ku agaza masa ba. Annabi ya ce: "Laƙinu mautakum la ilaha illallah." Ku laƙanawa waɗanda ciwon su yayi zafi, ku laƙana musu wannan kalma na la ilaha illallah. To bayan misali mu ɗauka cewa wato Allah ya karɓi wannan bawan Allah ko wannan baiwar Allah, ga kike kaɗai, watakila tsakar dare, watakila da rana, watakila da safe, watakila da wani lokaci dai. To ba dogon salati zaki ba, ba dogon istirja'i zaki ba. Ana so ki shiru da bakinki. Inda kin san alamun mutuwa, to ki shiru da bakinki. In kuma baki san alamun mutuwa ba, to kina iya nemo waɗanda suka sani su zo su duba su ga yaya rayuwa. To idan rayuwa ta zama ta ƙare, to shikenan, kin ga kin yi aikin da ya kamata. Yanzu saura aikin da za ki yi kafin ki gaya wa mutane wance fa ta rasu, kafin ki gaya wa mutane wance fa Allah ya karɓi rayuwarta. Abin da za ki fara yi na farko shine, yawancin mutane idan sun mutu idansu a buɗe yake, kuma yawancin idanun za ki ga yayi sama, ma'ana ya bi rai kenan. Lokacin da aka cire rai a jikin mutum, to ido sai ya bi ran. To tunda bai dawo ba ran, sai idon ya tsaya yana kallon ran. Ɗaiɗai mutane da za ki ga idonsu a rufe in sun mutu, wannan ba alama ba ce mai kyau. Ido a buɗe ita ce alama tafi kyau. Idan kin ga mamacinki ya rasu, goshinsa ya yi gumi ka shirɓin, ima alama ne mai kyau. Almu'minu ya mutu bi irqi jabinihi. Shi mumini yana mutuwa da gumin goshi. Kin ga, ko kuma a'a, kin ga dai wani alamu ta mutu tana murmushi, wannan duka alama ne mai kyau. To tunda ta riga ta koma zuwa ga Allah, ko wanda kike jinya ya koma zuwa ga Allah, to sai ki sa hannunki a saman idon shi, tunda idan abu ɗaya yake, sai ki dinga matsa saman idon kaɗan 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 kaɗan. Kafin ki matsa sai ki ce: "Bismillahi wa ala millati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam," ko ki ce: "Bismillahi wa ala sunnati rasulillahi." Kina matsawa kina faɗan haka. Idan ya daɗe da mutuwa ne, sai ki ɗan yayyafa ruwa a idan. Yanzu kika zo, su ba su san ma ya mutu ba, ido ma har ya kafe. Sai ki ɗan yayyafa ruwa a idan kaɗan, kina matsa saman idan, kina matsawa. In kika yi zai sake buɗewa. In kika yi kamar sau biyar, insha Allah ba zai buɗe ba. Ta yiwu ya mutu bakinsa a buɗe, to sai ki ƙoƙarin haɗa bakin ya rufu. Sai bai rufu ba, sai ki nemo ɗan kwali ko ki nemo wani dai abu dogo ko zare, sai ki sa a ƙasan haɓar shi, shi zaren sai ya taho haka, sai ki ja nan bakin zai Zai rufe haka. To sai ki rufe wannan. Bayan wannan, to sai ki zo sai ki matsa cikinsa ko cikinta. Ƙasan cibiya ake matsawa a hankali. Sai ki danna sau ɗaya ƙasan cibiyar, ki buɗe ƙafafunta ko ƙafofinsa. Abin da ya rage a cikinsa na fitsari zai fito, abin da ya rage a cikinsa na bayan gida zai fito. Ƙasan cibiya, ba ƙirji za ki danna ba, kar ki danna ƙirjin. In kin danna ƙirjin zai fito ta baki da hanci. In kika danna ƙasan cibiya kaɗan sai ki ɗage, sai ki sake dannawa, sai ki sake dannawa, har ki ga kin mammatsa, kin mammatsa, babu komai. In ba abin da ya fita shi kenan. Akwai abin da ya fita, dama ku mata ƙwararru ne wajen aikin fitsari da bayan gida. Maza ne sai an koya musu su nemi abu su share, sannan a sa ruwa a wanki, sannan a cire tsimman da yake ƙarƙashinsa, sannan ba tare da kuma an buɗe tsaraicinsa an ƙura wa tsaraicin ido ba, wannan babu kyau. To idan kika yi wannan, to shikenan, sai ki miƙar da ƙafafuwansa. Manyan 'yan yatsunsa na ƙafafuwa sai ki nemi zare haka sai ki ɗaure. Sannan hannayensa sai ki miƙar da su. Sannan ki daidaita shi ko ki daidaita ta. Sannan sai ki ɗauko babban mayafi ko babban zani wanda zai rufe shi, sai ki rufe. To sannan sai ki fito, matan gidanku ko 'yan asibiti ko wane ne, sai ki ce to wane fa Allah ya masa rasuwa, ko wance Allah ya yi mata rasuwa. To kowa zai shigo ɗakin nan a guje, zai zo ya samu ɗaki tsaf-tsaf, ga gawa tsaf-tsaf, ba zai ga wani ƙazanta ba, ba zai ga komai ba. Wani ma baya son ya buɗe idon gawa, shikenan an zauna lafiya. To idan da daddare ne fa zai kwana ko za ta kwana, to ba a barin gawa a ƙasa. Mutum yana kan gadonsa ya mutu, sai a ce a ɗauko keso, ɗauko tabarma, zai yi kwanan keso. Wannan ba kyau. In yana katifa a sauke shi, duk ba kyau. In yana kan tabarma a nemo katifa a mai da shi kan katifa. In kuma yana ƙasa ne a mai da shi kan gado bayan an tsaftace shi kamar yadda na faɗa ɗin nan. To amma kafin a mai da shi kan gado ko kafin a mai da ita kan katifa, to za a yi masa exercise.